To, akramakallah, maganan tahajjud da ake, don yanzu wasu suna neman su mai da shi kamar ma in mutum bai fito ba kamar ya saɓa. Shin wannan tahajjud ɗin, malam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi kamar yadda suke yi a yanzu, ko a'a, ƙirƙiro shi aka yi?
A gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo ya ce fasallu fi buyutikum. Ya watsar da su, ya ce kowa kuma gida ya sallah. Cewa sallan ka gida ta fi falala. A riwayar Muslim khairun, ta fi alheri akan Umar bin Khattab shi ma da ya ce ni'matul bid'a hadhihi, amma ce wannan da suke yin bacci ta fi alheri ko sallar gida, sallar thuluth al-akhir min al-layl. So a tahajjud, qiyamul layl, shafi wa witr, duk abu ne ɗaya. In mutane sun yi farkon farkon dare sai kira shi tarawih.
dare,
In mutane sun yi shi ƙarshen dare sai kira shi tahajjud. Amma duk sallah ne. Mutane kuma ba ƙayyade raka'o'in da mutum zai yi ba. Zai iya yin duk raka'a, amma dai ya kasance witiri shi ne na ƙarshe.
Masha
In kuma mutum ya yi witiri farkon dare, to zai ci gaba da raka'o'in nashi, ba zai witiri ba in ya tashi.
Ba zai ƙara bai ba.
Amma haɗuwa akwai haɗuwa ana yi, suna kiyas tarawih ana yin shi ne domin Umar bin Khattab radiyallahu anhu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya watsar da mutane. Umar sai ya ga kowa na yi daban-daban. Sai ya ce to dan kai daban-daban da mutane na da rauni ba su iya tashi.
Kasala.
Sai ce a zo a haɗa su a liman ɗaya, aka samu Ubay bin Ka'ab. Ya zo yana sallah da su. Da ya fito ya ce wannan bid'a, wannan ni'ima, wannan bid'a ta yi ni'ima. Ta yi kyau. Amma da wannan bid'a. To amma duk da haka in ka duba littattafan fiqh za su ce yin ta a gida shi ne. To yanzu in har alheri ake nema ko ana nuna mu mun fahimci sunna, mun gane addini, mun yasa suke kai mutane abin da yake huwa adna? A tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Za ku zo ku zo ma mutane da sunna wanda yake mafi kaskanci, mafi karanci akan wanda alheri, ku koya mutane ikhlasi da kuma yin sallah gida. A yi tarawih don Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin min ba'di. Wani kuma ya ce iqtadu bil ladaini min ba'di. Abi Bakr wa Umar. Sauran duk abin da suka yi ya zama sunna ne. To tarawih Umar ya Saboda haka kada musulmi ma su bari.
Ya sunnata shi.
A ci gaba da yin tarawih. Amma kare tarawih mutane su koma gidajen su, su ci abinci, mai ci abinci, mai kwanta ya kwanta. Can sulsul akhir min al-layl ya tashi ya taraka in yanda Allah ya rubuta mishi.
Masha Allah.
Shine hanya mafi kyau akan wannan abubuwa da suke kuma saka loudspeaker kowa na ji.
Masha Allah.
Wannan akwai abun kiyama cikin shi.
Na'am. Insha Allah.
Insha Allah.
Abu na ƙarshe akan makalla, kamar shi sallan dare, wanne aka fi so? Shin mutum ya yi bacci ya tashi ya yi, koko a mutum zai iya cewa zai kai har zuwa wannan lokacin sai ya yi?
A'a, an fi son mutum ya bacci ya tashi. Amma wanda yake tsoron cewa bai iya tashi shine aka ce witirin shi tun farkon dare. Amma wanda ya san zai iya tashi to ya bar witiri ya yi ta ƙarshen dare.
Ƙarshen dare.
Domin ƙarshen dare thulusul akhir, amma Allah na saukowa sama ta faɗa yana cewa hal min da'in fa yustajabu lahu, hal min mustaghfirin fa yughfaru lahu. Akwai mai neman gafara, akwai mai tambaya a bashi jawabi, duka Allah zai sauko. Wato lokaci ne na falalan roƙon Allah da kuma yafi ikhlasi.
Masha Allah.
Yafi ikhlasi.
Na'am. So malam, Allah ya saka da
To Allah ya shirya da mu, Allah ya ba mu muwafaka abin da muke yi, ya bar mu da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kare mu daga dukkan bidiyoyi da kuma fitinoni da ke addaban musulmi.
Amin malam.
Alhamdulillah.
To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani lokaci idan mun kawo baban namu ziyara. Kuma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.